Duk yadda kike son mijinki, kada ki bari ya saba da yi miki waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu, a yau shirin namu ya zo ne da wata faɗakarwa musamman ga matan aure, irin halayen da mazajensu suke yi domin su san hanyoyin da za su bi don shawo kan lamarin. Da fatan za a saurari wannan bidiyo har ƙarshe. Hankali da kyawawan ɗabi'u ke yi wa mai yin su tasiri, don haka muddin ka hango na kusa da kai yana bijirowa da wasu halayen da zai illata shi nan gaba, yi ƙoƙarin dawo da shi kan hanya. Mata da yawa suna yin sakacin zura wa mazajensu idanu bayan sun yi aure, su ci gaba da aikata wasu halayen da suke ƙuntata wa mace, amma kuma babu yadda za ta yi, saboda tun a farko ba ta taka wa abin birki ba. Ga dai wasu daga cikin halaye da ɗabi'un maza da duk yadda kike son mijinki, kada ki bari ya ci gaba da yin su. Na farko, kada ki sake ki bar mijinki ya saba da kasala. Wasu mazan ba su da lissafi, kullum suna gida daga ci sai bacci, har sai abin da suka tanada ya ƙare kafin su fita neman wani. Wannan ba hali ba ne da mace za ta bari har mijinta ya saba da shi. Ganin yadda namiji yake da nauyin iyalinsa, dole ne ya zama mai kazar-kazar ne ba mai kasala ba. Na biyu, duk yadda kike son mijinki, kada ki bari ya raina iyayenki ko 'yan uwanki. Akwai wasu mazan da ƙiri-ƙiri suke ambatar sunan iyayen matansu su ɗura musu zagi, ko kuma su yi wata baƙar magana da za su jingina ta ga iyayen matansu ko 'yan uwansu. Don haka, tun farko ko da wasa, kada ki bari mijinki ya raina miki iyaye. Na uku, akwai mazan da suke shaye-shaye, kuma idan sun tashi yi ba sa kunyan matansu ko ganin girmansu. Don haka kada ki bari ya saba miki da shaye-shaye. Dawowa gida a buge, ki tabbatar ko sigari ba ki baiwa mijinki fuskan ya rinƙa sha a gabanki ba. Idan har kin yi ƙoƙarin ya daina bai daina ba, to ki tabbatar a gidan aurenki ba ki ba shi damar yana shaye-shaye ba. Na huɗu, kada ki sake ki zuba idanuwanki kina ganin mijinki yana fita yawon dare. Akwai wasu mazan sai ma sun dawo gida sun ɗau wanka sun yi kwalliya su ce wa matansu za su fita hira. Duk irin yadda kike son mijinki, kada ki bari ya saba miki da hakan. Na biyar, ba za ki iya hana mijinki ƙara aure ba, amma dole ne ki tabbatar kin taƙaita yawan mu'amalarsa da matan da ke waje. Muddin mijinki ya maida mata su ne abokan rayuwarsa ba tare da harkar kasuwanci ko aiki ne yake haɗa su ba, ba ma shi ba har ke rainin da za su yi masa zai shafe ki. Waɗannan su ne wasu daga cikin abun da mata za su kiyaye wajen saisaita mazajensu da shi. Sai dai hana namiji abin da ya saba yi ba sauƙi ne da shi ba, ba kuma nan take abin zai samu ba, kuma ba da tashin hankali ko rigima hakan zai samu ba. Da fatan matan da suke fuskantar irin wannan matsalar za su yi amfani da haƙuri, dabaru wajen hana mazajensu aikata abubuwan da ba su da kyau. Da fatan Allah ya amfanar da mu, amin.